Salamun alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Garuwa, wanda Hauwa M. Real Masha ta rubuta muku shi, inda tashar Dausayi TV take ɗaukar nauyin kawo muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu tashi ne a inda kallon tausayi ya bi ta da shi har ta fice. Karo na farko kenan da ya yi mata ƙarya. Shi kam sam ya rasa dalilin ma da ya sa ya yi mata hakan. Sai kuma yanzu yake jin haushin kansa da faruwar hakan. Har ya kammala shiryawa ya fito, still tafiyan shi bai koma normal ba. Duk wanda ya kalle shi zai gane hakan a tare da shi. Kaf sai da suka kalle shi ganin yadda yake tafiya a duƙe kamar wani tsohon da ya shekara 100. Ɗan dakatawa ya gaida Abba da Mama, daga bisani kuma ya miƙa wa Khalil hannu fuska babu yabo bare fallasa. Sauran kuma suka gaida shi. Amsawar ma da ƙyar yake yi, ya kama hanyar ficewa daga falon. Maganar Abba ta dakatar da shi wanda ya sa shi dole ya juyo ya kalle shi fuska a dame. "Son, me yake damunka kake tafiya haka?" Kafin ya bashi amsa Zuhura da ta ɓullo daga corridor ta ce, "Abba bigewa ya a toilet, yanzu ni ma muka gama magana da shi." "Ayya, Allah ya kiyaye. To amma ina za ka je kuma kana irin wannan tafiyar?" "Abba hospital fa ya ce min za shi ya ga doctor, ko da akwai wani abun daban da yake damunsa ko?" "I to hakan ma ya yi, Allah ya kiyaye gaba." Da amin suka amsa dukkanin. Bibi ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi saboda shi da kansa ya san Allah ne ya taimake shi da Zuhura ta zo at the right time kuma ta yi saving ɗinsa a hannun Abba. Da bai san me zai biyo baya ba. Side ɗin da take zaune ya kalla sun wani haɗe kai da Zuhura suna matsa phone. A hankali ya juya da niyyar ficewa daga falon. Again Khalil ya sake dakatar da shi ta hanyar faɗin, "Let me help you, man, mu je tare hospital ɗin." Ganin yadda idanu suka masa yawa ya sa bai ƙi amsa tayin Khalil ɗin. Amma kam da niyyarsa ya ce bai so, sai dai ya matse suka fita tare inda Khalil yake driving ɗinsu. Har suka je hospital suka dawo. Sai dai duk ƙoƙarin Khalil na sanin matsalar aminin nasa hakan bai faru ba. Dan Bibi ya hana daktar faɗan matsalar a gaban Khalil. Kawai ya ce masa ba shi maganin da yake ganin shi ne zai masa maganin rashin lafiyarsa. After kuma suka kamo hanyar dawowa, duk motsinsa yana kula da shi kam. Sam bai yarda da abin da Zuhura ta faɗa yana damun Khalil ɗin ba. Kawai dai ya yi shiru ne. Ko da suka dawo gida Bibi ya kalli Khalil tare da faɗin. Daga haka ya fice bai kuma magana ba. Ya yi bedroom, a nan ya duba prescription ɗin nasa. Ai ko nan ya tsorata da ganin su. Kwanaki suna daɗa wucewa inda ya zama a lokacin har family ɗin Bigi sun zo sun kuma gana da iyayen Beautynsa. A take babu ɓata lokaci Triple Abba suka tsaida rana daidai da bikin Khalil da Kubra wanda kaka ya tsaida da kansa. Musamman Bibi ya ɗauki hanya bayan dawowarsa daga Dutse inda ya koma don ganin jikinsa da kuma maganar kai shi a duba lafiyan ƙafar nasa. Inda ya je ma da baffan nasa da maganar ya kalle shi da fuskar damuwa yake faɗin, "Kai ya dai takwara? Nan da kake ganin babu maganin da ba mu kawo masa ba amma ya ƙi amfani da shi. Shi nan baba da kake gani magani kowane iri ne ba son sa yake ba. Shi ya sa ma ka ga mun zuba idanu mu ma tunda babu yadda za mu yi." "To amma Baffa kam ai wannan ciwon nasa ba na a zuba masa ido ba ne. Ko kuwa bai damu da lafiyar ƙafafun nasa ba ne?" "I to ni ma dai abin da na kasa ganewa kenan. Da yake ku 'yan zamani ne, la'alla idan ka yi masa wani dabarar ma samu ya amshi maganin a wannan lokacin. Amma mu ma kanmu ciwon nasa na damun mu. Kawai dai babu yadda za mu yi ne kuma ya ƙi yarda a kai shi asibiti a duba ƙafar. Shi kenan, insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Bari na masa sallama, a yau nake son komawa kuma ga shi yamma ya kawo jiki." Ko da suka koma gurin kaka sallama kaɗai ya yi masa ya kamo hanyar dawowa gida. Tun daga lokacin ya ƙudiri niyyar nemo masa magani daga na asibiti har zuwa na gargajiya. Don bai san da wanne za a dace ba saboda masu iya magana kan ce idan dama ya ƙiya to sai a koma hagu. Neman magani ya yi ta yi bayan dawowarsa sai da ya tabbatar ya samu magungunan da ya aminta da su sannan ya kama hanyar komawa garin. Da taimakon Allah ko bayan gumurzu da suka sha da kaka ya amince ya karɓi prescription ɗin. Dan kafewa ya yi akan magunguna suna kisa, shi kuwa haka kawai bai shirya mutuwa yanzu ba. Kun ji fa kakus da gigin tsufa. Lokaci baya jira sai dai a jira shi, haka yake in ji masu iya magana, kuma sukan ce duk abin da ka ga bai zo ba to tabbas ba a sa masa lokaci ba, ƙwarai kuwa. Don kuwa idan har an sa masa lokaci zai zo kuma har ma ya wuce. Suna daɗa matsowa kowane gefe suna shiri babu ji bare gani.
Zuwa wannan lokaci duk wanda ya ga Ashna da Bigi sai ya so sake kallon saboda soyayya, shaƙuwa gami kuma da yarda da juna da ke tsakaninsu. Ɓangaren su Khalil kuwa ba a cewa komai saboda sanin su nasu tsarin ba irin na kowa ba ne. Abin dai sai wanda ya gani. Biki na ƙaratowa, amare da angwaye hidimomi sai daɗa shan kawunansu suke. Haka lokaci ya ci gaba da kusantowa. Yau gaba ɗaya abin da ya yi saura a kwanakin da suka rage musu bai fi kwanaki 14 ba. Duka gidan ya daɗa hautsinewa. Kowa ka gani ba shi da lokacin zama, aikace-aikace da hidima duk sun sa su gaba. Hatta da su kansu amaren ba wani lokacin zama gare su ba. Yau suna nan gobe can. Cikin mota suke tafe sai surutu suke su uku, Kubra, Zuhura sai kuma Ashna. Shi kanshi Khalil da yake driving hirar nasu har hawan masa kai yake saboda yawon da suka sha yau gashi duk ya gaji. Ba shi da burin da ya wuce su isa gida ko Allah zai sa ya samu nutsuwa. Dab da sallar isha suka iso gida, yana ajiye su ko bai tsaya hira ba ya musu sallama gami da juyawa. Su kansu da yake a gajiye suke da shigansu gida ba su tsaya ko ina ba sai ɗaki. A kan bed Zuhura ta zube tana faɗin, "Wash, wallahi duk joint ɗina ciwo suke min. Haka wannan yawon raba aibi ɗin yake? Tab, wallahi idan na tashi aure ba zan iya wannan wahalar ba. Gara mutanen kada su zo." Ashna da ke zaune kusa da ita ta kalle ta tana faɗin, "Lallai yarinya ce ke. Ta ina za ki wani sako mutane zancen aurenki bayan samarin ma koransu? Wai ga ki malama, to wai ma ni da wani suna zan na kiran ki? Ustaziya ko me? Ke kika sani kuma wannan. Ni raba ni da samarin bana. Ba komai a cikinsu sai ƙarya kamar ragowar yaƙi. Fatan dai Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Wallahi kin gama magana tunda kika nemi zaɓin mafi alkhairi. Da sannu za ki gan shi wallahi." Kubra ce ta yi maganar nan duk hirar da suke bata sa baki ba sai lokacin. Saboda lokacin da suka shigo tana ƙoƙarin cire kayanta. Shirin shiga wanka ta gama nan ko ta yi hanyar toilet. Mintuna ƙalilan ta fito jikinta jiƙe, daga ita sai towel iya cinyarta sai ƙarami da ta ɗaure kanta. Gaba ɗaya shape ɗinta na harafin B. Ha, ya kuma na ji kun yi shiru, ko har kun gama hirar ne? Ta tambaya tana coge ƙafa ɗaya. Ashna da ke faman chat ta juyo tana kallon ta. Ni kan abin da nake ya fi min wannan firar da kike magana. Dariya ta yi don ta san me take nufi. Ba ta yi magana ba ta wuce tana faɗin, "To ai sai ku tashi ku yi wankan don ni ina gama abin da nake kwanciya zan yi. Wallahi da na shiga wankan nan ma kamar kada na fito saboda daɗin ruwan da na ji. Kina iya komawa in ya so sai mu yi using wani toilet ɗin." Hankalinta na kan waya tana chat take ba da amsa. Da sauri ko Ashna ta kalle ta, "I fa tunda ke ba za ki yi wankan ba, ai kya faɗa duba irin gajiyar da muka kwaso amma ki ce haka. Bari ki ga ke idan kin gama chat ɗin kya yi nan da talatainin dare." Wayan ta ajiye tana shirin cire kayanta kafin ta yi yunƙurin miƙewa ai har Zuhura ta dire a guje ta shige toilet ɗin. Baki Ashna ta saki, Kubra ko me za ta yi mata ba dariya ba. Tana cikin dariya aka buɗe ƙofar, hankalinsu duka ya tafi kan ƙofa suna son ganin waye haka babu knocking ya danno musu kai. Fatahiyya ta shigo tana faɗin, "Bride aunties, ashe kun dawo amma ko ku neme ni shine kuka gudo nan kuna hira babu ni. Allah sarki ƙanwar mu, yi haƙuri kin ji? Shigowar mu kenan mu ma." Kai Anty Kubra, shigowar ku fa kenan kika ce. Bayan gashi har wanka kika yi, kin ga kenan kun jima da dawowa. Shikenan ai tunda kun nuna min tribalism dama ni na san ba wani damuwa kuka yi da ni ba. Wa ya sani ma ko idan kun yi auren za ku neme ni. Fuskar ta a shagwaɓe ta yi magana cike da nuna damuwa. Yi haƙuri kin ji? Me zai sa mu kuwa ba za mu neme ki ba? Ƙarewa ma ni da ke tare za mu tafi kin ji? Kubra ta yi magana tana riƙe hannunta. Su tafiya tare manya. Ai ga hanya nan za ku iya abin da ya fi haka ma. Amma ko dai angon a ranar zai ce ku koma inda kuka fito. Yanayin da ta yi maganar ya sa su darawa dukansu daidai lokacin kuma wayan da ke saman mirror ta hau ruri. Kallon gurin Kubra ta yi haɗe da taɓa baki. Banza ta yi suka ci gaba da hirarsu har kiran ya katse. Zuwa can aka sake kira, nan ma wayar sai ringing yake. Haba sister, kina ji fa ana kiran ki kuma kin share kamar ba ke ake kira ba. Ashina ta yi magana cike da tuhuma kuma take kallon Kubran da ta yi kunnen uwar shegu kamar ba da ita take ba. Ganin ba ta da niyyar motsawa ya sa ita Ashina nufar gurin da wayan yake ta ɗauka tana duba mai kiran. Ya Khalil ta gani a rubuce saman phone ɗin, sai Lilo sunan yake. Ungwani ya Khalil ke kiran ki ma. Ashe kika wani share kamar ba ke ba. Ni fa wannan gulman ne ban so, idan za ki amsa ki amsa. Mata tana so sai wani kaucewa take yi.
Allah ya sa a yi auren nan na ga yadda za ki yi. Ni wallahi har so nake na ga yadda za ki koma idan an yi auren. Za ki ci gaba da yi masa duhun kai ne ko kuwa ya za a yi ne ma oho muku? Ita dai Kubura shiru ta yi mata bata tanka ba, sai wayan da ta karɓa ta ajiye gefenta ba tare da ta yi tunanin ɗauka ba. Sai ma hirar da take ƙoƙarin sako musu. Fatahiyya ta kalle ta lokacin da kira na uku ya shigo wayar nata. Anti, da kin ɗauka kin ji mai zai ce miki. Kin ga yanzu kada ki sa shi tunanin ko wani abu ya faru. Ke ki ƙyale shi, ai ya san a gajiye nake. Ni kuma yanzu ba zan iya ɗauka ba. Dan yanzu yana ganin na amsa zai tsare ni da surutu, ni kuma gaskiya bacci nake ji. Ai fa shi yasa na ga kin yi baccin yanzu. Kina nan kin yi wani gwarab a gaban ƙanwa za ku dasa surutu, shine har da wani cewa bacci kike ji. Allah dai yana kallon ki, kuma sai dai ki tunasar da wani wulaƙanci babu kyau. Ita dai Fatahiyya tana kallon su, idan wannan ya yi magana ta juya ta kalle shi, idan wannan ya amsa sai ta sake juyawa. Rashin ɗaukan wayar da Kubra ta yi ya sa Fatahiyya ɗauka, a hankali ta furta, "Hello, ya Khalil, ina wuni?" "A'a Fatahiyya, ya kike, ina antinki fa?" "La ya Khalil, dama fa gani na yi kana kira, ita kuma tana shigowa ta yi bacci." "Ok, to shikenan, na gode ƙanwata. Da safe ma yi magana da ita, dama kiranta na yi na ji lafiyarta. Amma tunda ta yi bacci shikenan, kada ki tashe ta. Na gode sosai." Sallama suka yi ta ajiye wayan, sai lokacin hankalin Kubra ya kwanta, saboda tunda ta ɗauki wayan hankalinta bai kwanta ba sai da ta ji sun yi sallama. Kuma duk abin da suka faɗa ta ji tunda wayan a hands free ta sata. Ajiyar har ta yi, Ashna kam shiru ta yi musu, amma lamarin na Kubra na ba ta mamaki, musamman da auren ya daɗa gabatowa. Bata kuma kula su ba har suka gama abin da za su yi, ƙarshe kuma kowacce ta ita dai tana kan waya suna chat da nata friends ɗin, kuma tana cikin farin ciki. One week to marriage. A gurguje ya fito daga mota ya nufi cikin gidan, don dama akwai abin da ya shigo da shi. Yanzu da yake ta sauri kada wani ya tsaida shi. Karo suka yi, da sauri ya ɗago don ganin me ya faru haka. Kallonta ya tsaya yi, ganin ta yake kamar cikin mafarkin da ya saba a 'yan kwanakin da auren nan ya matso. Sam baya son abin da zai haɗa shi da ita, bare ya kawo wa ransa wani tunanin ko ya sa damuwanta a ranshi. Sai dai fa hakan da yake ba ƙaramin azabtuwa yake ba. Duba da yadda rashin ganin nata ya daɗa jefa shi cikin wani hali. Ganin da ya mata yanzu ma, duk da a rashin sani hakan ya faru, sosai ta daɗa yi masa kyau, musamman da bai ganta ba cikin 'yan kwanakin da suka wuce. Kamar an dasa zuciyarsa, sai saƙa masa abubuwa da dama take a kanta. Cikin sauri ya ɗauke kansa tare kuma da ci gaba da tafiya abinsa. Kallonsa kawai ta yi ta taɓa baki, sannan ta juya tana tafiya abinta, zuciyarta na faɗin, anya ko ya ba wani abu ke damunsa ba, ko kuwa dai ni kaɗai nake ganin haka? To amma idan har ba gizo ba, na ga ya rame sosai ba kamar yadda na san shi ba. Da sauri kuma ta riƙe kafaɗa tana faɗin, kai to ni ina ruwana ma da damuwarsa. Shi ya sani ko wani abu na damunsa. Can ta matse masa, ni ban da damuwa, Allah ya yi mutum sai ɗan ƙaramin ƙofarci. Hanyar garden ta nufa, tana shiga ta nemi guri ta zauna, bata jima a gurin ba ko Zuhura ta shigo. Nan kika yo kuma? Nan kika tuno bayan da kin daina zuwa? I fa, na gaji da zama cikin ɗaki ne kawai, shi yasa na yanke shawarar zuwa nan na sha iska. Wallahi dai kam ni ma haka nan nake jin zuwan nan yau, shi yasa na fito, ban kuma yi tunanin kina nan ba. Suna cikin hirar motar Khalil ta kunno kai, da sauri Kubra ta kwanta a ƙasa saman grasses ɗin tana rufe ido. Don ita kam ba ta son surutun Khalil a yanzu, sam ba ta shirya wa jin su ba. A nan ya tarar da su, shi ma ko ya zauna. Mafi yawanci hirar tsakanin Khalil da Zuhura ne, don dama ita ce abokiyar kuma 'yar rakiyar zance duk lokacin da ya zo hira. Ita kam Kubra ko magana ya yi mata amsar ta tsaf sai mutum ya ƙirga su, saboda yadda take magana a taƙaice. Labari suke sai dariya suke duka, ta window ya hango su su uku a cikin lambun. Da yake lambun ya fi kusa da window ɗinsa, shi yasa yake iya jiyo sautin dariyarsu. Yanayin gwanin sha'awa, haka nan yau kuma ya ji yana sha'awar fita zuwa gurinsu ko ya rage damuwar da ke ransa. Suit ɗin da ke jikinsa ya zare, ya sauya kayan da ke jikinsa zuwa masu sauƙi, sannan ya fice zuwa gurinsu, don a lokacin ji ya yi ba zai iya fitan ba. Tun kafin ya ƙaraso fuskarsa a sake ba kamar kwanakin da suka wuce ba ya iske su. Ganin fuskarsa a sake, wanda shi kansa Khalil ganin canji a tare da shi sai da ya yi mamaki. Abu ɗaya ya hana shi nuna hakan, murnar da yake na ganin aminin nasa ya sauko ya sa shi jan bakinsa ya tsuke. Ko a fuska kuma bai nuna masa komai ba. Hira sosai da suka jima ba su yi ba suke, wanda ƙarshe suka gangaro kan maganar programs da za a yi a biki. Lokacin da Khalil ya yi maganar sai da Bibi ya ji wani iri kan maganar dinner da ya yi.
Kawai dai ya danne ne, zuciyarsa na masa ƙuna. Maganar Kubra ta katse masa tunani wanda har sai da ya ɗago ya kalle ta. Ni kam don Allah wai dole ne sai an yi waɗannan bidi'o'in? Kallon da suka yi su duka suna mamaki. To banda abinki sweetie, ai hakan shi zai nuna wa duniya irin farin cikin da muke ciki. Taɓa baki tai tana faɗin, tab, ni kam wallahi da da yadda zan yi da na yi don kawai na hana wannan abin. Dan ni kam har ga Allah ba so nake. Saboda me zaki ce haka, sweetie? Sai da ta kalle shi sannan ta ce, saboda ba na son hayaniya ni kawai shi yasa. Na tabbata lokacin zan yi ta fama da ciwon kai. Khalil kam sam bai so hakan ba, amma saboda jin abin da ta faɗa ya sa ya ce, to ai ina ganin hakan ba abin damuwa ba ne. Abu ne da za a yi na ƙaramin lokaci kuma ba daɗewa za a yi ana yi ba. So ina ganin babu wani abu da zai faru insha Allahu. Bibi kam bai ce komai ba game da muhawarar da suke, sai ma waya da ya ci gaba da dannawa kamar baya gurin. Hirar ya koma tsakanin Zuhra da Khalil don ita ta maye matsayin Bibi na babban aboki da za a yi shawarar da shi. Ita ma amarya tana gefe ta yi musu shiru kamar ba ta gurin. Tun da suka shiga satin komai ya daɗa kacamewa, musamman da kwanaki kaɗai ya rage musu a fara biki. A lokacin duk wanda ya kalli Kubra babu lallai ya shaida ta saboda kyau da ta ƙara a kan nata. Fita ko a cikin satin babu mai yin ta tsakaninsu, kullum suna ɗaki. Daga su sai halinsu. Mama kaɗai ke da ikon ganin su, sai ko mai gyaran jikin da ke zuwa kullum tana gyare su. Wanda gaba ɗayansu ake wa, sai dai na amaren ya fi na sauran. A haka sauran kwanaki suka soma cin musu. Kamar yadda yake a tsare, bayan kamu da walima ta mata zalla da za a gudanar a shagulgulan bikin, sai ɗaurin aure wanda daga shi sai dinner da za a yi, bayan nan kuma za a wuce da amare gidansu. Duk wannan bidirin da ake har lokacin Bibi bai yi kuskuren ɗaukan invitation card ɗin ba. Bare ya gayyaci wani aboki ko wani mutum mai mahimmanci a rayuwarsa. Nasa ma da aka bashi tun da ya amsa ya buɗe closet ɗinsa ya cilla su. Tun daga ranar ko bai sake bi ta kansu ba. Hasali ma duk lokacin da Khalil zai kira shi akan zai zo su je rabon, sai dai ya bashi excuse akan aiki ya masa yawa. Duk naci da magiya babu irin wanda Khalil bai masa ba, amma sam ya ƙi raka shi. Kan dole ya haƙura ba don ya so ba, sai don babu yadda zai yi da shi. Tun daga ranar da suka yi haka da shi ko ta ƙarshe bai sake neman sa da ya raka shi ba. Sai dai duk inda za shi ya kama hanyarsa shi ɗaya. Wasu daga cikin abokansu ko har tsiya suke masa idan sun gan shi shi kaɗai. Sai dai ya fake musu da Bibi aiki ya tsare shi a ofis, amma sun san babu yadda za a yi su gan shi shi kaɗai. Haka har ranakun biki suka fara shigowa. Kamar yadda aka shirya haka aka soma gudanar da event ɗin ba tare da ƙarya ko nuna su wasu ba ne. Ɗinkin Kubra na rashin son shiga taron jama'a abin ya gagara. Kan dole take aiwatar da komai ba don ranta na so ba. Duk inda ta juya jama'a ne daga kowane sashi. A hankali saboda hayaniya da ƙaran kayan kiɗan wajen suka soma damunta, nan ko ciwon kai ya ce bismillah. Duk yadda take ji a jikinta dauriya kaɗai take, amma sam ta ƙi nuna wa mutane hakan. 23 September 2018. Rana ba ta ƙarya aka ce, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau ne dubban jama'a suka taru a babban masallaci na Umar bin Khattab da ke Zaria Road don shaida ɗaurin aure, ɗaurin aure mai cike da tarihi. Shiga ta alfarma na hango manyan mutanen uku wanda duk wanda ya gansu a wannan lokacin tabbas sai ya san sun bayyana a gurin. Manyan alhazawa da a wannan lokacin tarihinsu da labarinsu ya baza birni da ƙauye cikin lokaci ƙalilan. Wanda dama da yawa daga cikin mutane sun san da su a wancan zamanin na baya. Sai a wannan lokacin labarinsu ya fi yin shuhura. Fuskokinsu kaɗai mutum zai kalla ya shaida tsantsan farin cikin da ke shimfiɗe samansa. Jama'a sai gaisawa suke da su suna musu fata da kuma sanyawar alkhairi. Da misalin ƙarfe 10:30 na safe Khalil na hango wacce take bayyana i lallai fa wannan young man ɗin akwai wani abu da ke faruwa. Kallo ɗaya tak ya isa mutum ya gane hasken da ke tare da shi a ranar, wanda a daidai lokacin ya juya yana kallon Bibi da ya koma kamar ba shi ba. Shigansu iri ɗaya, komai da ke sanye jikin ɗaya, tabbas idan ka kalli ɗaya za ka ganta. Ba aikin kowa ba ne sai Bibi, don shi ya yi iya yinsa na ganin ta faru. Kallon juna suka yi sannan suka yi ma juna murmushi kafin suka fice a tare. Bibi ke driving inda ango Khalil ke gefensa. Wai man, lafiyar ka ƙalau kuwa? Kallon sai ta cikin baƙin glass ɗin da ke fuskarsa kafin nan kuma ya furta, me ka gani kuma? Yo to kai ɗin ne ai kake bani mamaki. Cikin lokaci ƙalilan kamar wani mai shafar jinnu. Yau a ganka kana ɗaci, gobe kuma ka sake rikiɗewa ka koma ba kai ba.
Dariya ya yi, to wa ya sani ne ko na koma cin wahainiya. Ka san idan mutum na ci rikiɗewa yake, yau ka gan shi a wannan siffar, gobe kuma ya sake komawa wata. Kallonsa kawai Khalil ya yi ya furta, Allah ya kyauta. Amin. To amma shi wannan glass ɗin fa da ka toshe da shi kamar wani sabon makaho, na lafiya ne kuwa? Banza ya masa yayi kamar ba zai yi magana ba, can kuma kamar wanda aka tilasta ya furta. Idan ba ka son ganin sa ba dole aka maka sai ka kalle ni ba. Duk ka wani damu mutane da surutu. Da ka sani da ka tashi karatu ka zama journalist. Dan na ga yanzun abin da ka fi ƙauna kenan. Mutum sai ɗan karen surutu kamar ya haɗiyi parrot. Allah ya sa kada ka koya wa ƙanwata wannan zancen. Dariya sosai maganar da yadda Bibi yake da face ɗinsa ya bashi. Khalil jinsa yake ya fi kowa dace a wannan ranar saboda aminin nasa ya daɗa sakin jiki da shi. Dan yau kam gashi har da su tsokana. Suna ta faman tsokanar juna suka isa masallacin inda ake jiran ƙarasowarsu. 11 a.m. An fara da addu'a, sannan bayan gabatar da siga da aka yi a cikin masallacin, wanda duk abin da ake Bibi na wajen masallacin ya ƙi shiga, sai Khalil ɗin kawai ya shiga. Aka fara sanar da ɗaurin aure, inda mai sanarwa ya fara sanarwa da ɗaurin auren ta cikin abin magana kamar haka. An ɗaura auren Ibrahim Khalil da amaryarsa Khadijatul Kubra a kan sadaki naira gugar naira na gugar naira har ₦500,000. Ai jin wannan sanarwa take idanun Bibi da ke cikin glass suka soma kawo ruwa. A lokacin kam ya gama tabbatarwa da kansa ya yi masifar yi wa kansa. Ya cuci kansa cutar da baya tsammanin akwai wata cuta da zai wa kansa kamar ta. Ya san ya yi ƙauron baki inda yanzu ga shi nan abin da ya jawo wa kansa. Ya tabbata kam yanzu haƙuri ya zame masa dole. Gefen ƙirjinsa ya dafe saboda yadda ya ji yana masa zafi, lokaci guda tsayuwa ta soma neman ta gagare shi. A daddafe ya nufi mota, shi kaɗai ya san me yake ji, a guje kuma ya fizgi motar tare da barin gurin. Wayyo Allah, ina masoya Khalid wato Bibi, ku kawo agaji kada wani abu ya same shi fa. Kasa controlling temper ɗinsa ya yi, wanda shi ne babban dalilin da ya sa shi baro gurin, ko tsayawa jin sauran ɗaurin auren bai ba ya bar gurin. Bai zarce ko ina ba sai gida, wanda ikon Allah kaɗai ya kai shi. Gidan a cike yake da jama'a, amma sam Bibi bai iya gane abin da ke gabansa ba ma, bare kuma magana da ake masa da bai san ma suna yi ba bare ya iya ba su amsa. Bedroom ya shige, nan kuwa shiga watsi da kayan jikinsa ɗaya bayan ɗaya har ya gama raba jikinsa da kayan. Ya rage daga shi sai singlet da wandon kayan. Kifewa ya yi a ƙasa, take wasu hawaye masu matuƙar ƙuna suka shiga tsere a saman fuskarsa. A wannan yanayin duk wanda ya gan shi dole ne ya tausaya masa, saboda ganin garjejen saurayi majiyin ƙarfi yana kuka da hawaye dole abin ya baka mamaki gami kuma da tsoro, because irinsu ba komai ke sa su yin kuka ba. Damuwa ta tarar masa gami da dana sani wacce ba ta da amfani. A daidai wannan lokacin da kowa yake cikin farin ciki da wannan ranar mai cike da tarihi, amma sam a gurin Bibi babu wannan labarin, sai yanzun ya tabbatar da ya tafka kuskure gami kuma da asara wacce ba zai taɓa samun hanyar da zai gyara ba. Babu abin da yake banda wani irin haki mai ban tsoro, idanunsa sun canza launi zuwa ja mai duhu. Kwanciya ya nan ƙasa dafe da ƙirjinsa da yake jinsa kamar zai tarwatse saboda azabar ciwo da yake masa. Gurin ɗaurin aure. Bayan fitowar su Khalil lokacin an gama ɗaurin aure, nan fa ya ta dubawa bai ga Bibi a gurin ba. Duk yadda ya so ya gan shi abin ya faskara. Ko da ya tambaya waɗanda suka ga fitarsa sun sanar masa ya jima da fita. Ko da ya ji haka ƙoƙarin kiransa ya yi ta yi, amma wayoyin sai ringing suke an ƙi ɗauka. Duk ƙoƙarin da ya yi ta yi babu amsa. Haƙuri ya yi amma kuma hankalinsa baya tare da shi, kawai dai jama'ar da suke kewaye da shi ne ya sa bai tafi neman sa ba. Dan ya san ba ƙaramin abu ba ne ya sa shi barin gurin ba. Kuma har ya hana shi ɗaukan kiransa. Haka suka wuce gurin reception, daga nan har aka yi aka watse, abokai da 'yan uwa suna ta musu Allah ya ba da zaman lafiya. Ana gamawa ko bai zarce ko ina ba sai gidan su Bibi. Direct ɗakinsa ya nufa don ya san can ne kaɗai zai same shi. Abin da ya gani ya matuƙar ba shi mamaki game da tsoro wanda bai yi tsammani ba. Magana ya shiga yi masa a hankali, Bibi da ke kwance ƙasa ya ɗago rinannun idanunsa ya kalle shi. Da sauri kuma ya maida kansa ya kwantar, wanda gaba ɗaya vein ɗinsa sun gama bayyana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Khalid, lafiyarka ƙalau kuwa? Me yasa kake son zama cikin damuwa? Me yake damun ka ne kam? Banza ya yi masa sai ma ƙulle idanunsa da ya yi don bai shirya wa jin maganganun Khalil ɗin ba yanzu da yake cikin wannan halin. Jiki a sanyaye Khalil ya nemi guri ya zauna, zuciyarsa ya furta. Ya kamata na sanar masa yanzu ko kuwa?
Da hanzari kuma cikin tausayi ya kalli Bibi yana faɗin, "Tashi za mu yi magana yanzu." Banza ya sake masa. Hannunsa dafe da kansa da yake barazanar tarwatsewa. Hakan da ya yi masa ya sa shi sake kallonsa. Duk ƙoƙarinsa na ya kwantar masa da hankali ya sa shi kuma magana don ya kore masa damuwar, hakan ya faskara. Don sam ya ƙi ba shi haɗin kai. Wayarsa ya shiga press cikin app nasa ya binciko app na Mahir Mu'aƙili. Sauka ne complete amma Afiya kenan ya kunna, tun daga Fatiha suke sauraro tare a lokacin da kuma suke zaman kurame. Yini guda sallah kaɗai ke tada su, ita ma nan suke yin ta cikin ɗaki babu mai fita. Wedding pictures da ake da amarya da ango saboda tarihi a wannan ranar kam sam amaryar Khalil bata sa shi a idanunta ba. Don ko suna can zaman makoki shi da aminin nasa. Ɓangaren amarya Kubra ko tun bayan da aka dawo da labarin an ɗaura aure ta daɗa lafewa kan bed. Don ko dama tuni take fama da matsanancin ciwon kai wanda ya saukar mata da zazzaɓi mai zafin gaske. Da ƙyar aka samu ta iya shiryawa, shi ma sai da taimakon Zuhura. Tana kwance Zuhura na gefenta labarin ɗaurin aure ya riske su. Jikinta ko ya sake rikicewa. Tana kwance a cikin duvet amma kana hango yadda jikinta ke vibrating kamar wacce aka jona ma shocking. Duk ƙoƙarin da mama take akan samun su Khalil a waya hakan ya faskara, kan dole ta kira layin Abba. Shi ɗin ma dai suna tare da mutane lokacin da take kira. Dalili kenan da ya sa bata same shi ba. Ƙarshe dai sai magani aka bata, haka da ƙyar da siɗin goshi zazzaɓin ya sauka. Sai ciwon kan da ya ƙi tafiya because dama haka ciwon kai yake mata. Baya saurin tafiya idan ta fara. Shirin dinner aka yi, sai dai fa har lokacin babu angwaye bare kuma amare. Duk iya kaiwa ruwan da za a yi an yi akan a shirya Kubra, amma sam ta kafe akan ba inda za ta. Ƙawayensu Ashna da Zuhura da su suka zama ƙawayensu duka a gurin, haka suka shirya suka ɗauki hanyar tafiya dinner. Zuhura aka bari gida don ta kafa ta tsare akan babu inda ita ma za ta idan babu Kubra a wajen. Har aka dawo daga dinner suna ɗaki Zuhura na kula da ita. Yini guda babu wani abu da ta ji, duk ƙoƙarin da mama ta yi akan ta ci wani abu amma ta gagara yin hakan. Kan dole suka ƙyale ta, kowa ya sa mata ido sai sanda take karɓa daga bakin mutane da dama. Wajen 9 PM aka fara dawowa daga gurin dinner don ɗaukan amare, lokacin ne kuma mama ta sake shigowa gefen da su Kubra suke. A kan idanunta ta shirya duk jikinta a sake kamar wacce ba ta da lafiya har ta kammala kayansu tunda aka fara biki iri ɗaya da Ashna. Kusa da Ashna aka zaunar da ita, nan ne fa ta ɗago idanunta da suke masu kama da an tsoma a man gyaɗa. Ta bi mutanen da kallo. Kaka ne zaune saman sofa, sai sauran baffanninsu da kuma abbanta da abban Bibi, sai sauran 'yan uwanta Zuhura, Fatahiyya. Duk taurin kai da munkufurci irin na Bibi da yake wannan kiran na manya ne sai da ya halarta. Cikin wani shigan daban sai ƙamshi yake bazawa kamar sabon ango. Fuska a ɗaure kamar wani boss yake zaune gurin. Ganinsa a gurin ya tabbatar min yanzu kam da sauƙi jikin nasa, sai dai har lokacin ba wani sosai ba. Saboda yadda yake tafiya a hankali kuma cikin dauriya yake saboda bai son a gane halin. Dogon lokaci da kaka ya ɗauka yana musu nasiha mai ratsa jiki. Sannan sauran iyaye suka ɗaura nasu. Bayan nan kuma kaka ya sa aka yi addu'a wanda ya daɗa sanyaya musu jiki, daga bisani kuma aka yi musu fatan zaman lafiya. Sannan aka fita da su, kowacce sai kuka take. A haka aka dangana da kowacce ɗakinta. Amare sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Bibi ne ya miƙe zai fito daga falon, kaka ya dakatar da shi ta hanyar faɗin, "To malam, sauran kai ko na ji an ce ko budurwa ba ka da, ko dai a ƙauye zan ba da kai sadaka ne?" Murmushin ƙarfin hali ya yi ba tare da ya yi magana ba har kaka ya gama jansa da tsokana, wanda ƙarshe shi ma ya biye masa. Daga bisani kuma kaka ya masa nasiha sosai. Shi dai sai mamaki yake ko menene dalilin wannan nasihar ta kaka oho. Haka har ya samu kaka ya sallame shi. Yana fitowa ko Khalil na kiran shi, babu yadda zai yi, kan dole ya ɗauka saboda yanzu ba kamar da safe ba. Jikin da sauƙi. Kuma tunanin da ya yi ne akan rashin dacewar abin da yake wa Khalil ɗin ya rinjaye shi. Dalili kenan da ya yanke shawarar sakin jikinsa da ɗaukan wayar. Khalil ne ya fara magana cikin sanyin murya, "Man, kana ina ne yanzu?" Shiru ya yi na ɗan lokaci kafin ya iya yin gyaran murya, sannan a taƙaice ya furta, "Gida." "Ok, za ka iya raka ni ko kuwa?" Jim ya sake yi kamar kuma bai gane me Khalil ɗin yake nufi ba ya furta, "Ina kenan?" Cike da zolaya ko Khalil ya ce, "Sai dai kai." Cike da zolaya ko Khalil ya ce, "Sai da kai zan yi." "Kai ma ka san na wuce haka ai."
Banda kuri dai. Haba, wani irin kuri kuma? Kai ma ka san gaskiya ai. Sai da Khalil ya yi dariya sannan ya furta, "Kawai dai ka shirya, yanzu zan zo. Za ka raka ni wani waje ne. Abba man, ina za mu kuma a wannan lokacin? Kai da kake da amarya bai kamata ka bar ta ta jiran ka ba. Ka ga dare na daɗa yi. Ka bari zuwa wani lokacin ka je, ko ma ina ne." To wai kam ina ruwanka da maganar amarya? Ko kuwa shikenan babu wani uzuri da zai taso min yanzu na yi kafin na wuce gidana? Banza Bibi ya masa cikin sanyin murya kuma kamar wanda bai son magana ya ce, "Za ka yi ka bari ɗan iya kawai." Sarai Khalil ya ji shi, kawai dai bai son Bibi ɗin ya ce ya fasa rakiyan shi ne shi yasa. Na ji, ni dai ga ni nan a hanya, zan zo na ɗauke ka. Yana gama faɗan abin da zai faɗa ya datse kiran ba tare da ya ji amsar da Bibi zai ba shi ba. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya ƙara wa motar wuta zuwa gidan su Bibi ɗin. A harabar gidan ya tadda shi, tun da suka gama waya ya kasa barin gurin har lokacin, kuma yana jin chest ɗinsa ba daidai ba. Duk da dai ya ba wa kansa haƙuri, amma kam yana jin zuciyarsa na ƙaiƙayi. Kawai dai ƙarfin hali yake. Yana daidaita fakin Bibi na isowa kusa da shi cikin shiga kamar ta ɗazun. Yanzu ma haka suke, har mamaki Bibi ya yi da ya ga Khalil sanye da irin kayansa, wanda suka kasance kyauta daga gurin abbansa. Bai tambaye shi ba, ya ɓoye mamakinsa ta hanyar ɗauke kansa daga kan Khalil ɗin. Ya shiga motar suka bar gurin. Tafiyan babu wani nisa daga gidansu zuwa inda suka je ɗin. A bakin wani gida Khalil ya tsaya yana yin horn. Buɗe masa ƙofar gate man ɗin ya yi, nan ya danna hancin motar shi. Farfajiyar babu laifi akwai girma, don kuwa yanayin gurin zai tabbatar da hakan, duba da yadda motoci da dama suke a fake a gurin. Fita suka yi tare da kama hanyar shiga gidan, Khalil na kan gaba sai Bibi da ke bayansa. Shi dai binsa kawai yake ba tare da ya yi masa tambayar komai game da inda suka zo ba. Har suka ƙaraso kusa da inda taron abokan nasu suke a cikin falo. A nan ne kuma mamakin Bibi ya kasa ɓoyuwa, duba da yadda suka tarar da wasu daga cikin abokansu. Mamaki da ke kan fuskarsa ya kawar, sannan suka gaisa, nan ko suke ta masa tsiya ba su gan shi gurin reception ba. Da sauri Khalil ya ce, "Am da yake ai kun san ƙanwarsa ce amarya, to kuma bata ji daɗi ba, shi yasa ya tafi ya wakilce ni a gurin." Eh, gaskiya ne, ai ko ya yi maka babbar kara fa. Daga haka suka yi musu fatan alkhairi, sannan suka yi sallama da su ba tare da sun jira ganin amarya ba, suka kama hanyar mai da jama'a zuwa gida. Falon ya rage daga Khalil sai Bibi suna zaune can. Bibi ya kalle shi. "Ko menene ma'anar yin hakan da kai? A nawa tunanin ba sai ka min haka zan san kana son na rako ka ba. Idan ka sanar min gidanka zan rako ka, zan gagara yi maka hakan ne?" Banza shi ma Khalil ɗin ya masa, sai ma daɗa nutsewa da ya cikin cushion yana tura hularsa saman giransa. Wayarsa a hannu yana danne-danne. Zaman kurame suka ci gaba da yi, inda ya ankara da Bibi da ya gama cika kamar zai fashe saboda haushin banzan da ya masa bai bashi amsa ba. Jin gidan ya yi shiru ya sa Khalil ya miƙe tare da gyara zaman cap nasa yana faɗin, "Mu je ko? Na ji alamun babu mutane a gida." Ƙwafa ya yi sannan ya miƙe ya bi bayansa. Ta nan cikin falon suka bi wani ƙofar daban, sai ga su a wani ƙayataccen falo fiye da wanda suka baro. A nan Bibi ya nemi guri ya zauna, Khalil ya juyo cikin ɗan alamu na kamar ya yi mantuwa ya kalli Bibi. "Sorry man, ɗan jira ni nan, na yi mantuwa." Kallon sa ya yi sannan ya ja wani uban tsaki. Khalil da bai jira jin me zai faɗa ba ya fice da sauri. Bibi na zaune ya ji alamun tashin mota, a fili ya furta, "Lallai ma guy ɗin nan ko ɗan rainin hankali." Kiran Khalil ɗin ya soma yana zaune har lokacin a gurin. Shi kam Khalil yana ganin kiran Bibi ya yi murmushi game da ƙin ɗaukan kiran. Because a time ɗin ya isa bakin gate, ko fita bai yi daga gidan ba. Sai da ya tabbatar da ya fice sannan ya tsaya gefen hanya ya fiddo wayarsa. Daidai lokacin kiran Bibi ya sake shigowa, da sauri ya ɗauka, ko kafin ya yi magana Bibi ya riga shi. "Wane irin iskanci ne wannan za ka ajiye ni ka fice? Ko kuma ka maida ni mai tsaron gidanka ne?" Dariya sosai Khalil ya yi iya son ransa har sai da Bibi ya ji haushinsa. "Idan ka gama gasa min maganar, to ka shiga ciki, matarka na jiran ka." Yana faɗin haka ya katse kiran. Cikin rashin fahimta Bibi yake son tambayarsa. Anya kuwa ya ji daidai ko kuwa dai kunnensa ne yake yaudararsa? Kafin ya yi magana ya ji an katse wayan. Ƙoƙarin sake kira ya yi amma Khalil ya ƙi ɗauka, har ya gaji da kira dan kansa ya bari. Ganin bai sake kira ba, Khalil ɗin ya tafa masa chest kamar haka. "I'm sorry friend. Na so yi maka bayani tuni, sai dai ka ƙi amincewa mu yi magana, shi yasa ni kuma na yanke shawarar yi maka haka. Tabbas na san a yanzu kana cikin shock da maganar da na maka. Sai dai fa tabbas abin da na faɗa babu ƙarya ko zolaya a ciki. Dama kai na rako, ba wai ni ka rako ba.
Ina maka fatan alkhairi kai da amaryarka Khadijatul Kubra. Na barka lafiya, a ci amarci lafiya. Yours Khalil. Daidai lokacin da ya samu saƙon bayan ya gama karantawa, miƙewa ya tsaye kamar wanda aka tsikara yana nanata sunan Kubra da ya gani a rubuce. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV.